Allah shi datar da mu. Ki buɗe kunnenki, ki ji wannan haɗin. Idan kin ji, ki rubuta, zai amfane ki, ke da kanki da 'ya'yanki ga 'yan uwanki na gida da na jini da 'yan uwanki al'ummar musulmi mata. Duk inda kika ji mai irin wannan matsalar, ki ɗauko wannan takardar da kika rubuta, ki gaya musu ga abin da za su haɗa su sha domin samun waraka ga matsanancin ciwon mara lokacin al'ada. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi alkawari da waɗansu daga cikin bayan Allah da suka kikkira mu suka turo tambayoyi akan abin da ya shafi wato ciwon mara lokacin al'ada. Ba ciwon mara gama Garba, a ciwon mara lokacin da mace za ta yi al'ada. Wannan shine ya ba mu dama muka ce bari mu ɗan yi bincike akan abin da zai sa a samu dace a matsalar ciwon mara lokacin al'ada. Wannan ciwon mara, wata idan ta za ta yi shi sai ta suma, wata sai an kai ta asibiti. In dai za ta yi abin da ya shafi menstruation, za ta yi period, za ta yi al'ada. To duk wanda take da wannan matsalar, wadda in za ta yi al'ada tana cikin wani hali, tana cikin wani tashin hankali, to ga wani haɗi da za ku yi amfani da shi. Ba busasshiya ba, ɗanya ake a samu. Ba busasshiya ba, ɗanya. Da ɗanyen da mahaɗin za ku haɗa ku yi amfani da shi. Da menene da menene za a haɗa ki amfani da shi domin waraka a cikin yarda Allah akan abin da ya shafi matsanancin ciwon mara lokacin al'ada. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe na inganta rayuwa da lafiya. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu ta yadda muke bayarwa. Allah shi datar da mu. Ki buɗe kunnenki, ki ji wannan haɗin. Idan kin ji, ki rubuta, zai amfane ki, ke da kanki da 'ya'yanki ga 'yan uwanki na gida da na jini da 'yan uwanki al'ummar musulmi mata. Duk inda kika ji mai irin wannan matsalar, ki ɗauko wannan takardar da kika rubuta, ki gaya musu ga abin da za su haɗa su sha domin samun waraka ga matsanancin ciwon mara lokacin al'ada. Ku riƙa saurara, ku daina kira na kuna cewa malam ka ce za a haɗa kaza ko za a haɗa kaza ko an ce da kaza ko to ya za a yi kaza. Wannan ba bai dace ba. Bidiyo aka yi ko audio aka ce za ku nemi kaza kaza, ku haɗa ku yi kaza. In dai wannan abu yana da muhimmanci, rubuta shi ake, kar a manta, ko a yi saving ɗin bidiyon, a yi copying ɗin shi a aji. Duk lokacin da ka danna kana neman ƙarin bayani. Ba irin wannan ƙarin bayanin muke nema ba. Idan muka ce masu neman ƙarin bayani, ka saurari bidiyo, ka ji abin da aka ce, amma sai kai baris, sai lokacin da ka tashi kuma sannan zaka kira ka cewa ai maka bayani. Kuna gani, karantawa muke, gashi littafi ne, littafi ne. Ba ko duk abin da muka faɗa mu ma yana littafi. Ɗanyar citta, banda busassa, banda garin citta, ita za ki samu ƙwara biyu, 'yan manya-manya. Haɗin kwana ɗaya zan baku, haɗin kwana ɗaya. Ɗanyar citta ƙwara biyu, kanumfari na 50 ɗin nan ɗan ƙulli na a raba shi biyu. Waccan ɗanyar citta a yayyanka ta, sai a sa kanumfari su ma a gefe. A samu lemun tsami ƙarami, a raba shi huɗu, a ɗauki ƙwaya ɗaya a sa shi a ciki. A raba lemun tsami huɗu ƙarami, a ɗauki kashi ɗaya a sa. Ga citta, ga kanumfari, ga lemun tsami. Idan ba lemun tsami, a samu tsamiya sala ɗaya, tsamiya sala ɗaya sai a sa. A samu garin habbatus sauda, garin habbatus sauda rabin ƙaramin cokali, teaspoon rabin shi a zuba. Sai a samu ruwa kofi 2, babban kofi na shan shayi, sai a zuba. Sai ki ɗaura a wuta, sai ki tafasa shi, sai ya yi minti 15 na cin wuta. Sai ki sauke, sai ki tace, Sai ki samu mazubi mai kyau, mazubi mai kyau, sai ki zuba ko plus. Da safe in kin karya, sai ki ɗebi rabin kofi, sai ki sa zuma, sai ki sha. Da rana da hantsi kenan, sai ki ɗibi bayan in an ci abincin rana, sai ki ɗibi rabin kofi, rabin kofi, sai ki sa zuma. Zuma za ki sa cokali ɗaya ne babba, cokali ɗaya na cin abinci, sai ki sha. Da yamma kafin a ci abinci ko kuma bayan an ci abinci ƙarfe 6 na dare, sai ki ɗauki rabin kofi, sai ki sa zuma, sai ki sha. Irin ƙarfe 9 na dare kafin kwanciya sai ki sha. Kin shanye kofi biyu. Kullum ki haka na sati 2, kwana 14. Ki jaraba. Idan kin jaraba an dace, an samu nasara, sanar da bayan Allah kamar yadda na faɗa a baya. Allah ya samu dace, Allah ya sa ku gwada. Kara manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma assalamu.